Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Gombe Waziri ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Dini ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin kutsa kai cikin ɗayan falon tare da ɗaga labule. Wani abun idonsa ya gane masa mai kama da mafarki ko almara, wani abu da ƙwaƙwalwarsa ko hankalinsa ba zai iya ɗauka ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, sai a saurare mu a shiri. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a cikin Arewa 24 Channel a YouTube. Sai mun ji ku, ku masoyan mu. Farida ya hanga kwance jikin Shamsu, shi kuma ya rungume ta yana ta ƙoƙarin missing ɗinta, kanta ya matsa mata alamar yana mata ciwo, tana zuba shagwaɓa. "Daddy, kai ma zaka tsaya daɗin?" Ina jin muryar Dini. "Yi haƙuri Mommy da Momin Dini, zan bari kwanta in ci gaba da matsa miki tunda kin sha maganin, zaki samu bacci yanzu, kiyi shiru kar ciwon ya ƙaru. Daddyn Dini fa?" Ta faɗa cikin shagwaɓa da kuma ciwo. "Yana can yana wasa, ki samu bacci, zan fita da shi in kai shi gun mama tunda ba kya jin daɗi. Wannan bebin namu duk da ya zo yanzu yana wahalar min da Farida na, na samu masa bulala in ya zo." Tayi murmushi tace, "Ya Shamsu, mace za mu haifo mai sunan mama, kaga kuwa ba a yi wa mama bulala, in kuwa ka mata sai hannunka ya naɗe." Dariya suka yi su duka, sam ba su kula da Dini da ke tsaye a kansu ba, wanda tsananin firgici da faɗuwar da abin da ya gani sai da ya saki Dini ya sha ƙasa. Bai ma san yadda yayi hakan ba, gaba ɗaya hankalinsu ya bar jikinsu, baya hayyacinsa. Ihun Dini ya jawo hankalin su Shamsu ya miƙe a firgice, gabansa ya mummunan faɗuwa. Ba komai ba ne ya faɗuwa yayin da Farida ta ji wani irin hajijiya, sabon zazzaɓi ya lulluɓe ta. Tsananin firgita da ta ganin Dini, bata san lokacin da ta ji mararta ta juya ba, wani azabar ciwo ta ji ya kama ta, tuni jini ya soma bin ƙafarta yana gudu, alama ne na ciwon cewa cikin jikinta wanda bai wuce wata 2 ba ya ɓare saboda tsabar tsoratan da tashin hankalin da ta shiga. Hakanan Shamsu duk ƙoƙarinsa ya kasa koda motsi a gurin, kansa sunkuye ya kasa ɗaga ido da Dini, ya kasa koda motsawa balle ya je ya ɗaga Dini da ke ta ƙwalla ihu a gurin. Farida dai da ƙyar ta samu ta zauna bisa kujera suke da saboda hajijiyar da wani abun da ta ji yana yawo a tsakar kanta, ko ciwo mara ma bata lura da shi ba, sai dai tabbas ta samu abu biyu ƙafarta wanda bata san menene ne ba. Tsawon minti 5 suna cikin wannan hali, duk da wani farin ciki da murna jin daɗi da ya dawo da shi Najeriya, sai da ya neme shi ya rasa. Ƙuncin baƙin cikin takaici da ɓacin rai ya maye gurbin su. Halin da ya gansu ya gansa shi dukkan abin da ya faru, ya fahimci amana, yaudara da Farida da Shamsu suka yi masa, wani abun da bai taɓa zata ba balle tsammani, ko mafarki ko tunani bai taɓa afkawa ba. Wani abu ya ji ya tsokane a zuciyarsa, haka ya dinga jin wani azabar raɗaɗi a kansa, wani irin azabar ciwo da bai taɓa jin makamanciyarsa ba. Amma duk da halin da yake ciki sai da ya sa hannu ya ɗauki Dini ya nufi gabansa ya miƙa musu shi, sai dai dukkaninsu ba wanda ya iya motsi balle ya sa hannu ya karɓe shi. Haka ya sa ya ajiye shi a cikin cinyar Farida ya juya ya tafi. Yana shirin barin falon ya ci karo da su Umma tare da Baba da kuma Abba da Umma, wato mahaifiyar Farida. Ashe Alhaji Umar yayi waya can America aka ce masa ai tuntuni Dini ya taho Najeriya. Tun daga nan hankalinsa ya tashi, ya auna tsawon lokacin da aka ce masa ya taho, yes, tabbas ya iso. Hakanan tun bai je gida ba ko gidan su Farida, to tabbas ya san gidan su Shamsu zai nufa. Ranar da suka gudana zuwan ta ne da ta zo. Tunda mama ta samu labarin hankalinta yayi mummunan tashi. Alhaji ya tattaro su duka don yi wa Dini bayani su fahimtar da shi, wanda a zaton su zai fahimta, amma mama ta san da za a kai za a rina kafin ya yadda. Dini, addu'a zaka yi, kaje ka dinga maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Gaba ɗaya kansu suka yo, kowa da irin abin da yake faɗa masa da irin bayanin da suke masa, sai dai Dini ya dawo kamar zararre, tamkar marar lafiya. Kallon su kawai yake, bakin su na motsi amma baya ma jin me suke ce ma balle ya ga.
Ganar da su. Ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Mama, kina da kuɗi ki bani in biya mai motar da ya kawo ni?" Dini, na biya shi har mun sa ya sauke maka kayan ya sa a motar mu, zo mu tafi gida. Dini ya kalle ta, "Mama, Farida jini na uba a jikinta, ku kai ta asibiti." Sai dai a lokacin suka maida hankalinsu kanta. Umma ce ta mama suka yi kanta suka ɗago ta, hankalinsu a tashe suna salati, suka motsa da ita tare da Abba suka tafi, yayin da Baba ya tsaya tare da Shamsu da Dini ya jawo su duka. Bayani ya fara da nasiha da kuma faɗin laifin Shamsu da Farida ba ne, su suka yi wa haɗin nan saboda wani dalilin nasu kuma suka yi masa biyayya. Bana son ji Baba, duk da wani abun da zaka faɗa min ko wani dalili bana son ji, ka riƙe dalilin ka, kuma abin da zaka faɗa ba zai cire min ciwon da nake ji a yanzu a zuciyata ba. Ka san ne me nake ji Baba? Da ka sani da baka tsaya yin wannan maganar ba. Baba, ka sami min maganin ciwo da nake ji a ƙwaƙwalwata da zuciyata, yanzu za su iya kashe ni. Baba, yanzu ina jurewa amma anjima bazan iya jurewa ba. Baba, zan kashe ni. Kai ni asibiti ko kai min addu'a, kai min duk abin da zaka iya ko zan samu sauƙin ciwon da nake ji. Kash! Babana ne mai sona me yake dukkanin wani hukunci na rayuwata saboda ka kawo ni duniya, ka bani ci sha, ka kula da lafiyata, karatuna, ya zame min dole in maka biyayya. Nayi biyayya Baba da abin da ka sani da Baba ka taimake ni, wannan abin da nake ji Baba ban taɓa jin irinsa ba. Baba, ka bani ganin ka sosai, duhu na rufe min idona, ina jin duniyan nan zagayawa da ni. Kama kansa yayi da ƙarfi, ba su ankara ba sai ganinsa suka yi ya faɗi ya zube a ƙasa a sume. Alhaji Umar ya rungume ruɗewa saboda sai da ya zubar da hawaye har ya manta, amma a wannan lokaci sai da ya zubar da hawaye. Hankalinsa ya mugun tashi, ya tsorata da lamarin Dini. Haka Shamsu duk jikinsa ya mutu, ya rasa me ke masa daɗi, ga halin da Dini ke ciki, ga na Farida. Tare suka nufi asibiti da shi inda Farida take nan suka je, sai da ita dace an shawo kan al'amarin, sai dai tayi ɓarin cikin har an mata wankin ciki tare da bata magunguna da allurai. Tana kwance tana hawaye, mama ta rungume da ita tana bata baki da nuna mata ta cigaba da daurewa da cijewa kamar yadda tayi da a baya zai wuce. Umma ta riƙe Dini ƙarami tana bashi kallon su ta sa ƙafa komai sai tsabar tausayin ƴarta da ya kamata ta shiga halin tsaka mai wuya. Nan ta matsa ita ma tayi mata nata nasiha, sannan tace zata wuce gida da Dini, sannan zata shirya musu abinci za su ci ta aiko asibitin. Mama kuwa tace zata zauna da ita. A nan ta samu damar kwanciya a cinyar mama tayi kukanta sosai. Mama bata hana ta ba, sai dai bata fasa lallashi da bata baki ba. Suna cikin wannan hali Shamsu ya iso yana ruɗe. Mama ta kalle shi tace, "Ka ɗauki abin nan a hankali, komai yayi zafi maganin shi Allah." Mama, Dini yana kwance a emergency tun ɗazu, muna can likitoci a kansa, yanzu muka samu ya farfaɗo. Hawaye ne ya gangaro masa ya ce, "Mama, Dini yana cikin wani hali wanda mu ne dalili." Da sauri mama ta miƙa ba tare da ta ƙarasa jin me yake faɗa ba ta tafi wurinsa. Shamsu ya matsa gaban Farida yana faɗin, "Ban baki kulawa ba a lokacin da kike buƙata saboda Dini yana buƙatar kulawa ta fiye da ke. Farida, ban ƙara sanin cewa ba mu kyauta wa Dini ba sai yau da na ga halin da yake ciki, halin da ya shiga, yana cikin tsananin da firgici tare da zafin zuciya da ƙwaƙwalwa." Ta fashe da kuka. "Yaya Shamsu, ba abin da zan samu Dini ko Yaya Shamsu mun ci amana," ta faɗa a lokacin ta ƙara fashewa da kuka. "Yaya Shamsu, bazan iya fuskantar Dini ba har abada. Fata na Allah ya bashi lafiya ya sa kuma ya manta da ni da wani cin amanar da muka yi masa. Ba mai sauƙi ba ne Farida, tabbas ba mu kyauta masa ba, har ga Allah ba mu kyauta wa Dini ba." Nan suka lallashi juna, daga ƙarshe Shamsu ya kama ta suka nufi gidan Dini a gurin Dini a emergency. Tana hangen shi ko daga nesa ne hangen shi tayi yana kwance idonsa biyu, sai dai ya kau da kai, hawaye kawai ke zuba, ransa a mugun ɓace, hankalinsa a tashe. Tausayinta da tsohuwar soyayyarsa ta ji sun taso mata suna tsama zuciyarta, tayi saurin dafa ƙirji tana hawaye, ta lura ya ƙara girma da haske haɗe da wani irin kyau duk da yana cikin tashin hankali. Ta lumshe ido tana jin wani abu mai ciwo da raɗaɗi yana ratsa ta. Kai yafe min Dini, cin amanar ƙauna sam ko kaɗan ban yi wa soyayyar mu ba. Nayi saurin miƙewa na Mayaƙiya ka da na yi sanadiyyar jefa ka cikin wannan hali. Na sa ɗanɗana wannan zafin zuciya. Allah ya baka wata wacce tafi ni. Ni kam na dace da kai da rayuwarka, bani da soyayya tunda can ma ƙila shi yasa Allah ya raba ka da ni. Na tabbatar Allah zai baka wacce ta dacewa da kai, sai dai ka sani Dini, bazan daina son ka ba har abada. Soyayyar ka zata kasance cikin ƙarƙashin zuciya, sai dai zan danne ta in cigaba da rayuwa da mijina game da faranta masa iyakar rayuwata. Muryar mama ce ta katse mata magana zuciya take ta maida hankalinta a kansu. Mama ke masa magana cikin kwantar da murya tana shafar kansa kamar ƙaramin yaro. Dini, kayi haƙuri, bani da abunda zan iya baka sai haƙuri. Ba wani abu bayanin ƙoƙarin kare kanmu da zan maka. Magani guda ce, mun maka laifi duk da muna manyan ka kana ƙarami, amma mun maka laifi, mun zalunce ka, kayi haƙuri ka yafe mana, kar kayi fushi da mu. Dini yayi murmushin ƙarfin hali ya ce, fushi da wa zan yi fushi kuma ni waye zan yi yafe muku? Ku iyayen mu ne kuma da damar yin yadda kuke so da mahaifin Farida zai yi fushi don ya zaɓa wa ƴarsa miji, ai bani da hujja. Da Farida zan yi fushi, masoyiyata wacce tayi min alƙawarin soyayya ta kanta, wacce tun muna ƴan ƙanana muke wa juna son da ba mu san irinsa ba, ko da yayana da na bawa amanar soyayya ta wadda ya san duk wani sirrin da tarihin son da nake wa Farida, ko ma mahaifina da ya yaudare ni yayi min ƙarya, ko da mutumin da na ɗauke shi tamkar mahaifi ya ce min yayi min alƙawarin bani ƴarsa har inje in dawo, ko da mamana mahaifiyata da ta ɓoye min gaskiyar magana. Mama, da wa zan yi fushi a cikin ku? Ku meye riba in na yi fushi da ku? Abinda ya faru zai canza ne? Ya miƙe cikin zubar da zabura da zafin zuciya ya ce, damuwata shine yadda zan shiga wannan mummunan al'amari daga ƙwaƙwalwata da zuciyata. Ya kalli likitan da ke tsaye a kansa tare da mahaifiyarsa ya ce, Dakta, kaga nima dakta ne, likita ne cikakke, sai dai ban ƙware ba, ni ban yi profession balle halin ilimin ka ya kai inda za a iya wa mutum wanka ƙwaƙwalwa. Ka buɗe min ƙwaƙwalwata da zuciyata, ka wanke min su tas. Ina son manta dukkanin mutumin nan a rayuwata, bana son tuna su balle in tuna abin da ya faru. Kaga kuwa abin da ya faru da ni, ina son ka buɗe ka wanke min su duka saboda bazan iya rayuwa da su ba, su ne min ciwo sosai, bazan su barni in rayu ba, ni kuma ina son rayuwa. Please doctor, ka taimake ni. Tun yana yin halin har ya fara da tsawa, lokaci guda ya haukace musu. Da ƙyar aka samu aka yi masa allurar bacci ya kwashe shi. Ba mama ba, har Abba ya shiga cikin mummunan tashin hankali, da Abba har sai da suka yi nadamar abin da suka aikata masa. Mama tana kuka tana tofa masa addu'a, haka daga Farida har Shamsu kuka suke, ba ma lallashin wani. Washe gari gaskiya al'amarin Dini ya tsananta, wani lokaci ka gan shi lafiya, wani lokaci ya haukace musu gaba ɗaya, baya hayyacinsa, bai san me yake yi ba. Halin iyayensa da masoyansa ya ƙaƙabule shi. Daga ƙarshe Alhaji ya fita da shi ƙasar Indiya. A nan aka cigaba da duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa saboda abin ya matuƙar taɓa masa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar sa ta kasa ɗaukar jurewa wannan damuwa. Ana duba lafiyarsa da asibiti kuma ana masa roƙon Allah tare da sauka masa Alƙur'ani. Da haka taimakon Ubangiji zai samu soma dawowa hayyacinsa, sai ya zamana ya daina surutu. Tunda suka dawo gida baya kula da kowa, baya kula da kowa balle ma ya san me yake yi. Tunda suka dawo gida baya kula kowa, baya cin kowa komai. Kullum yana zaune a ɗakinsa baya fita, sai dai wani lokaci ya tafi masallaci ya dawo. In aka kai masa abinci wani lokacin zai ci, wani lokacin kuma haka abincin zai kwana wani ya wuni ya tarar da wani. Lokaci guda rayuwar Dini ta canza, yayi baƙi, ya rame, kuma baya cin komai sai kwanciya da zaman gida. Ya dawo rayuwarsa sam bata da wani manufa. A duk lokacin da Dini zai kwanta bacci to yakan yi rufe ido ya hange shi da Farida. Lokacin da hoton Farida da Shamsu zai bayyana a fuskarsa yakan yi saurin buɗe ido, wanda a nan za su riƙa juya shi, yayi kansa ya fara sarawa, ya kama kai da ƙirji. Wani lokacin sai dai a shiga a same shi a sume. Halin da Dini ya shiga ya ɗaga hankalin kowa a zuci zuriyarsu, musamman iyayensa da kuma Shamsu da Farida. Wani lokacin mahaifinsa yakan zubar da hawaye saboda baƙin ciki halin da ɗansa ya shiga. Rayuwarsa ta dawo bata da wani amfani, yayin da sani tare da jin baƙin cikin abin da yayi. Kullum yana binciken asibiti ko masu maganin gidan da za su dawo da shi dai, sai dai abu guda yakan ji kullum shine abin da mugun taɓa masa ƙwaƙwalwa da zuciya, wanda fitarsa a wannan hali sai a hankali. Sai dai yakan yawan yi musu magani ko likita na bashi shawarwari cewa ya canza masa wuri, wato dai ya bar garin ko ƙasar ko da wani wurin da zai nesanta Dini da rayuwar da yayi ta baya. Wannan yasa Alhaji Umar tattara masa ya sanar da kasuwancin sa, ya raba su biyu, ya koma Lagos, yayin da ya bar wa Shamsu sauran kasuwancin sa a Kaduna. Alhaji Umar ya tattara iyalinsa, wato Hajiya Aisha da Dini da Lukmanu, suka koma garin Lagos, ya bar wa Arewa gaba ɗaya saboda ya san Dini yana da sha'awar zama a gurin, sannan yana ganin zai ji daɗin tafiyar da kasuwancin sa. Haka Dini ya zama kyakkyawan canji yayin da ya bar Shamsu da Farida a Kaduna. Tabbas Alhaji Muhammad yayi baƙin cikin rabuwa da abokansa, maƙwabcinsa wanda yake kamar ɗan uwansa. Alhaji Umar ya ɗaukar masa amanar ɗansa da kuma haƙƙin kula da shi ta kasuwancin sa da ya bar masa, da ya dinga ƙoƙarin sa ido ya ga ya karkata yayi masa gyara. Farida da Mama sun rabu cikin kuka tare da baƙin cikin rabuwa da juna. Alhaji, Alhaji! Hajiya Aisha ta shigo falon tana ƙwalla masa kira. Ya kalle ta a firgice, "Lafiya cikin daren nan?" Ta miƙa masa wani takardun flat tace. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Arewa 24 YouTube. Sai mun ji ku masoya.